A wani malaminmu yana cewa abin da muke nema shine mu musuluntar da siyasa, ba mu siyasantar da musulunci ba. Mu musuluntar da siyasa, ba mu siyasantar da musulunci ba. Abin da muke nema shine 'yan siyasanmu su gane addini, su aikata addini, ba malamanmu su koma su shiga siyasa ba. Domin idan 'yan siyasa suka gane addini, suka aikata addini, ya sha bamban da malami ya je ya shiga wannan ƙazantacciyar siyasan da yadda ka fara bayanin ta kai da kanka ka ce harkar kuɗi ne. To ba ma harkar kuɗi kawai ba, harkan kuɗi ne da harkoki ƙazamai ƙwarai matuƙa, ƙazamai ƙwarai matuƙa, ƙazamai ta fuskan wato fajirci, ƙazamai ta fuskan tsarin yadda ake gudanar da shi, rashin gaskiyan da yake tattare da tsarin kawai a bayyane ne kaman a takarda ne kawai gaskiyan mafi yawa. Da kuma mutum kai da kanka ka sani, na sani, da ni dan Najeriya ne, kuma wasu abubuwan zan iya tabbatar da su ko da documents ne. A corruption da barnan da ke cikin wannan tsarin ba tsari ne da zai yi a ce wai malami ya zo ya shiga shi kaɗai ko su biyu su iya gyara. Mu fatan da muke yi, ni matsayina a cikin wannan shi gyara ba wai yana daga cikin sanin ayoyi da sanin hadisai bane. Ina cikin wanda da ƙarfi ba su goyon bayan malamai su shiga siyasa, da ƙarfi ina inkarin haka, domin na tabbatar idan malami ya shiga siyasa, farkon abin da zai fara rasawa shine mutuncinsa. Na biyun abin da zai biyo bayan wannan ya rasa shine kalmarsa. Idan da in ya faɗi magana tana da sada cikin mutane 100,000, to daga ran da ya shiga siyasa, bayan wata ɗaya in ya faɗa ba za ta zama tana da sada cikin mutum 100 ba. To ana nan ana nan, in bai hankali ba har addininsa sai ya rasa. Allah ya kare mu. So da ni ba na goyon baya, ba na goyon baya a 100%. Wannan matsayin nawa tun shekara 20 haka yake, kuma ba wani abu da ya faru wanda ya sa na ji ina da ra'ayin canji ko sassauci a cikin
Wato gara su 'yan siyasan su canza.
Su canza. Wajibin malami ya koyar da ɗan siyasa, ya koya masa addini, ya nuna masa abin da Allah ya ce, ya nuna masa abin da ya kamata. Shi ma ba ta hanyar bin 'yan siyasa a baya kana zuwa kana zama a reception tare da 'yan siyasa kana jiran ka ga gwamna ba, ba ta hanyar bin su kana musu fadanci ba, ta hanyar da addini ya koyar, tare da izza da girma na ilimi, tare da mutunta ilimin nan da kake ɗauke da shi, ba tare da kaskanta ilimi da wulakantar da shi ba. Abin da muke bukata shine musulunci a aikace, ba a surutu ba. Menene abin da nake nufi? Dan wai malami ya haddace ayoyi ko ya haddace hadisai ko ya haddace maganganun malamai, wannan ba shi yake nufin cewa halayensa halayen musulunci ba ne, ba shi yake nufin mu'amalarsa mu'amalar musulunci ba ne. Zai yiwu ka ga mutum ba ma musulmi ba ne, amma shi ne an tambaye ni kwanan nan, magana ce shahararriya, na faɗe ta, an ta wai da in zaɓi musulmi da in zaɓi kirista, wanne zan zaɓa? Na ce zan zaɓi mai halin musulunci, ba mai sunan musulunci ba. Zan zaɓi mai halin musulunci. Me nake nufi da halin musulunci? Mai gaskiya, mai amana, wanda ba zai cuci al'umma ba, wanda zai adalci tsakanin mabiya, wanda zai kaza, ko da sunan shi Jacob ne ko Joseph ko Johnson. Ba zan zaɓi mare wannan sunayen ba, ko sunan shi Abdullahi ko Abdulrahman ko Abdulrahim.
Ma'ana dai ana neman adalci.
Adalci ake nema a cikin shugaba, ba maganar addininsa bane.
Ko akan waye, in dai kawai adalci, adalci.
Ba shi ne ma'auni ba.
No.
Adalci, wane ne mai gaskiya, wane ne mai amana, wane ne mai adalci, wane ne zai isar wa al'umma da haƙƙinsu, shi ake nema. Yaudara ce da sunan addini, yana cikin sashin ci da addini. A riƙa ɗaga maka mutum ana ga mai addinin mu. Sashin ci da addini ne, zalunci ne, bai da wani asali. Abinda ake nema wannan zamantakewa ne, ba wai limanci muka ce za a yi ba. Shin ka taba zuwa kana neman pilot zai tuka ka a jirgi, ka ce kai kana jiran sai kaga Abdullahi zai tuka ka? Years of experience, hours, menene piloting kake nema? Awa nawa yayi yana tuka jirgi? Menene experience ɗinsa? Menene gwanintansa? Saboda abin da za a yi kenan. Ko ka je asibiti ka ce a'a, kai dole sai Abdullahi ko Abdulrahman zai fiɗe ka, ko da bai iya ba, ga consultant mai shekara 20 ko 30, Joseph ko Jacob. Saboda haka annan ma magana ce ta wa zai wa al'umma adalci, waye zai ci ba zai riƙe amanan su, waye ya san, kamar dai yadda ya zo a cikin Suratu Yusuf, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al amin, a Suratul Qasas ko, inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu amin, wato wanda yake da kuwa da amana, wanda ya hada wannan sifofin biyu.
Kaga ba a mace addini ba a gurin.
Ba a
Siffa kawai aka tambaya na
Haka a Suratu Yusuf, ij'alni ala hazain al-ardi inni hafizun alimun. Abin da ake nema kenan. Wannan su ne sifofi, saboda magana ce ta zamantakewa da rayuwar al'umma. Saboda haka waye zai kiyaye wannan zamantakewan da rayuwan, zai ma mutane adalci, ba zai cuce su ba? Muna fatan wayewan al'ummanmu da iliminsu ya kai lokacin da za su fahimci wannan. A daina yaudarar mutane da sunan addini, a daina ci da sunan addini. Ba abin da addinin Musulunci ya koyar ba kenan, a riƙa rarraba kan mutane da sunan addini don isa zuwa ga maslaha ta kai. Da haka ni malamai, zan koma zuwa ga maganarmu, abin da nake ganin ya dace da su shine su ƙara ba da gudunmuwa wajen ilmantar da al'umma, su ƙara ba da gudunmuwa wajen tarbiyyantar nagartacciyar al'umma wadda za ta zo ta ɗauki ragamar wannan al'umman ɗauka mai kyau. Amma a ta cewa malamai su zo su shiga siyasa, a dama da su, a dama mai da su, a dama ƙazanta da su, ni ba na goyon bayan wannan, ba na goyon bayan jumlatan wa tafsilan. Kuma duk malamin da ya shiga siyasa ina tausayinsa, ya cire wata rigansa mai girma ya sa wacce take koma bayan wannan. Sannan kuma siyasa da sunan addini, wanda da wahala malami ya shiga siyasa bai addinantar da siyasa ba. To siyasa da sunan addini, na gaya maka matsayina a kansa.
Sosai.
Haka a taƙaice gaskiya ni wannan su ne fahimta ta, kuma ba su taɓa canzawa ba. Kuma duk abubuwan da ke faruwa har yanzu a Nigeria da sauran sassan duniya suna ƙara nuna min ci gaba da dawwama akan wannan matsayin nawa da wannan fahimtar nawa ne.
Akramakallah, Allah saka da alheri.
Amin. A mantawa da tarihi yasa ake zargin malamai da irin wannan zargin da ake masu. Kamar yadda ka faɗa, kama kai tarihi nesa, ka zo tarihin daular Usmaniya, tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo da daularsa da yadda aka kafa ta. Ya aka yi wannan matsayi na malamai da wannan role ɗinsu ya tashi a hannunsu? Shine tambayin da ya kamata mutum ya yi. To hanyoyi ne guda biyu wanda yake mutane suna buƙatar su fahimce su.
Masha Allah.
Abu na farko shine shi ba shine mafi kankantan muhimmanci, amma zan fara da shi. Shine duk lokacin da kowane tsari da waliyi salihin bawan Allah da malami da jagora na al'umma duka idan suka bunƙasa, lamarinsu ya girma, to ƙarƙashinsu na komawa masarauta. Tsarin da gidansu sai a koma tsarin fadanci da tsarin, sai kaga gidan ya juya ya koma sarauta. Shehu Usman Dan Fodiyo ba sarauta ya zo da shi ba, amma da lamarin daular Usmaniya ta bunƙasa ta yi ƙarfi, sai abin ya koma sarauta, sai ya koma mulki. To duk lokacin da abu ya koma mulki da sarauta, to wasu factors za su shishigo, shine wa ya fi iya fadanci, wa ya fi iya siyasa, wa ya fi iya sayan jama'a, sai ya zama shi za a kaddamar, ba wa ya fi ilimi da cancanta da sauransu ba. To a haka abubuwa da yawa suka canza a masarautu. Bature da ya zo shi ya gama rusa komai, ya maida malami komin iliminsa. Kafin Bature ya zo, malamai a ƙasar nan suna rubutu har a cikin layin pharmacy da medicine, akwai rubuce-rubuce da aka yi na malamanmu. Amma Bature na zuwa sai ya ce duk wannan karatun nasu, Shehu Abdullahi Gwandu misali is an illiterate, saboda ta dama yake karatu ba ta hagu ba. Duk wanda bai iya karatu ta hagu ba sunansa jahili, kuma ba za a dama da shi ba, kuma ba wani lamari da za a saka shi. Saboda mene? Saboda bai iya magana da harshen Turanci ba, kuma bai iya karatu ta hagu ba. Ya zama abincin da suke samu ta hanyar makarantun da suke da su da sauransu, duk makarantun suka zama ba su da amfani. In yaro ya gama, sai dai ya koma yankan farce ko ya koma shoe shiner, amma ba zai gama ya je ya sami wani aiki da zai sami wani albashi ko ya sami wani taimako daga wajen hukuma ba. Duk karatunsa, ko zai zuka karantar da ya haddace dukkan littafan da ake a zaure, ko da ya haddace dukkan, ya haddace Bukhari da Muslim da duk sahahu da sunanu, in ya zo zai nemi aiki, in ya gama daraja a bashi muti a kotu ko a bashi anakallahu a makaranta mai bulala, sai dai ya zauna a ƙarƙashin itaciya, in yaro ya makara yi masa bulala. Amma ba wani girma ko ɗaukaka ko EO ake cewa ko menene, mai kula da local government ko menene, executive ko educational officer na local government, bai isa ya kai ya samu ba, saboda shi bai iya karatu ta hagu ba, saboda shi bai iya yaren Turanci ba. Haka aka kaskantar da addini, aka kaskantar da ma'abuta addini. A taƙaice, a ƙarshe, bi tabi'atil hal, zai zama aka barantar da su, wata aka mai da su almajirai mabarata. Ina yawan faɗa, malaman zaure har yanzu, malaman gargajiya na Allah da Annabi, suna zama tun bayan asuba suna karantarwa har dare, har dare a zaurukansu.
Malamin da yake aiki a jami'a ya sami dama yake lecturing a jami'a, yake da credit units 2 ko 4 a sati, watan awa 2 ko awa 4 a sati, a wajen gwamnati shine mai muhimmanci, shine za a ɗauki dubban ɗaruruwa a ƙarshen wata a bashi. Shi kuma wancan malamin abu iri ɗaya suke koyarwa. Shi wancan ma na zauren kila ya fi iyawa, ya fi ƙarar da lokacin shi a kai. Sunan shi mare aikin yi a wajen gwamnati, mare aikin yi, bai da aikin yi. Duk wannan abin da yake yi, yana awa 10 a rana ko awa 10 yana karantarwa, sunan shi baya da aikin yi, kuma sunan shi mare amfani ga hukuma. To a haka dai wannan magana ce mai faɗi, aka ƙasƙantar da malamai, aka mai da su baya, aka mai da su mabarata. Saboda dan maganar mare ma'ana sai a ce maka wai me yasa bai je ya sana'a ba? Wannan malamin da yake zaune tun safe har yamma yana koyarwa, wai ba sana'a yake yi ba. Amma shi wancan malamin da yake koyarwa a class awa 2 ko 4 a sati, wai sana'a yake yi. Littafi iri ɗaya suke karantarwa, abu iri ɗaya suka koya. Na zauren ma ya fi kyautatawa, ya fi karar da lokaci wajen koya, amma har yanzu wai ba shi da aikin yi. Shi kuma wannan da ya je jami'a ya sami kwali ya zo ana bashi albashi, wai shi yana da aiki, shi ba za a zarge shi me yasa bai je ya koyi ɗinki ko ya je ya koyi kafinta ba, shi yana da aikin yi. To saboda Bature ya yarda da shi abin da yake yi. Wannan zalunci ne, zalunci ne. Abu na biyu, a waɗannan malamai, bayan Bature ya zo, wani abu muhimmi ya ƙara faruwa bayan wannan ƙasƙantar da su da wulaƙantar da su da Bature ya yi. Abu na biyu da ya faru shine, wato an yi barikoka. Lagos, Kaduna, Jos, Abuja, bariki. Babu malamai a cikinsu.
A Kaduna?
A ka'ida a asali babu malamai, ba garuruwan malamai ba ne, bariki ne. Zuwa aka yi, ba za ka haɗa Kaduna da Kano ko Zaria ba a harkar ilimin addini a asali, ko Sokoto. To tunda babu malamai kuma ana son sai an sami malamai, saboda haka malamin bariki, malamin barikin soja da malamin tashar mota da malamin matattara da malamin wurin aikin gwamnati, wanda da aka zo sallah ba malami wanda ya ɗan yi karatu a ƙauye kan ya dawo, sai a ce shiga zama mana liman. Ana nan ana nan ya iya kafa hula, ya iya sa hula, ya iya kwalliya, ya iya broken English. Lokacin da Bature ya ga yana buƙatan malamai kusa da shi, sai ce to a kawo malamai amma a tsarin zoning, representation, quota system. Saboda haka za Kaduna kawo malami ɗaya, Zaria kawo malami ɗaya, Kano kawo malami ɗaya, Jos kawo malami ɗaya, su haɗu su ne malamai da gwamnati za ta riƙa shawarta ko suna ɗaukan dokoki ko matakai da suka dace lokacin da ake buƙata zuwa gare su. Babu shakka wannan malamin na Kaduna shi ya iya turanci saboda shi ke bariki, da malamin Jos da malamin Abuja da malamin Lagos, su suka iya kila turanci. Saboda haka in an zo taro da mutanen gwamnati su ne a gaba, kila su za a ɗauka sakatarori ko kuma kila malaman su ce ku yi magana da yawunmu, don su malamai ba su iya yaren Bature ba. Saboda haka a haka aka mai da ainihin malaman gaskiya ɗin baya, saboda ba su iya yaren da ake buƙata ba. In sun zo sunan su ƙauyawa. Sai waɗannan malaman bariki wanda yawancinsu wani abu daban ya kawo su bariki, an yi sa'a ne sun taɓa karatu a rayuwarsu, sai aka sa su gaba suka zama malamai, shikenan sai suka zama su ne jagorori. Ana nan ana nan sai ya zama su ake ji a cikin lamarin addini. Su waɗancan sun riga sun zama ba su da amfani, ba wanda yake komawa ta kansu, ba ana ganin su ƙauyawa, baya, Kuma an mai da su gidadawan da gaske, saboda an raba rayuwa da addini.
ana ganin su gidadawa.
Da gangan an raba rayuwa da addini. Idan iyayenmu, kamar yadda na fara faɗi, sun yi rubuce-rubuce har a cikin pharmacy, har a cikin engineering, har a cikin da kabar maganan astronomy, dama layin su ne. Rubuce-rubuce da zai nuna maka lallai sun fahimci waɗannan fannoni. Amma yanzu aka zo ana nan ana nan aka yi ta nisantar da rayuwa da addini har suka koma gidadawa. Ba abin da suka sanya abin da ake ciki na rayuwa. Watan in na ce suka koma gidadawa, watan suka koma an nisantar da su da addini, ba zaki nake nufi da shi ba. To a taƙaice waɗannan abubuwan, akramakallah, su muke buƙatar mu fahimta ta janibin civic ko civilization da ta janibin economic aspect. Ya aka yi aka raunatar da tattalin arzikinsu ta hanyar kiransu marasu aikin yi? Malami yana da almajirai 1000, Yana karantar da su Alkur'ani, saboda wai baya zuwa kasuwa ya sana'a, ko baya zuwa gona, ko baya zuwa sunan shi, baya da aikin yi. Amma shi wancan da aka yi irin karatunsa yake karantarwa a primary, shi yana da aikin yi a wajen gwamnati kuma yana da albashi, shi relevant ne. To a taƙaice, akramakallah, waɗannan matsalolin muke buƙatar mu koma. Wato ina so in gaya maka, matsalar mu matsala ce ta identity, identity da ma'anarta ta falsafa, ba da ma'anarta ta harshe. Matsalar mu matsala ce ta huwiyya. Huwiyyar mu ce muka ɗauka da kanmu, muka yanka, muka abin da ya faru da musulmai a tarihin musulunci a Andalus da sauransu shine ya zo ta wata fuska, ba tare da bindiga ba, ba tare da komai ba, aka yaƙi identity ɗin musulmai da musulman kuma aka haɗu aka mai da mu ba mu da huwiya, aka mai da mu ba mu da tarihi. In ka lura da haɗin Najeriya, gaskiya ne Najeriya ƙasashe ne za a iya cewa guda uku, ko al'umma ne kala uku suka haɗu. Al'umma tsararriya mai tarihi da ɗaukaka da civilization matuƙa su ne al'umman musulmi da suke arewacin Najeriya, wanda wasu su civilization ɗinsu ya fi shekara 1000, kamar daular Kanem Borno a cikin arewacin Najeriya, ba shakka, da kuma wuraren da Buda'iyu ne har a lokacin suna yawo a cikin a tsirara a cikin duwatsu, da kuma al'ummun da ba su san komai na civilization ko zamantakewa ko jagoranci ko tsarin rayuwa ba, su ne mafi yawan al'umman da suke kudu maso gabas da kudu maso kudu na Nigeria, da kuma al'umman da yes, suna da civilization mai ƙarfi amma ba addini. Saboda haka ba su da haɗuwa da wasu civilizations na duniya masu ƙarfi. Wanda yake na san daular Benin mai girma da daular Ghana mai girma, Ghana ta da, ba Ghana ta yanzu mai sunan ƙasa ba, Ghana ta asali wanda ta shafe mafi yawan West Africa, ta shafi da yawa daga sashin kudu maso yamman Nigeria. To amma dai mutanen kudu maso yamma ba shakka suna da civilization, amma ba za ka haɗa shi da irin na arewacin Nigeria.
Tunda ai da ana haɗa Ghana ma da Najeriya din da kamar
Ya ta wannan fuskar. To sai aka zo aka haɗa waɗannan sassan al'umma guda uku waje ɗaya, sai kuma da kuma niyya ta musamman na a ƙarƙaskantar da wannan masu civilization na addinin musulunci. Saboda kamar yadda ka sani, ko ana so ko ba a so, a bature mai mulkin mallaka ya shigo da kafafu biyu ne: kafa ɗaya ta mulkin tsara rayuwar al'umma, kafa ɗaya ta kawo addininsa da kore, wata extension ne ko continuation ne na crusade, shine missionaries. Wannan ba ɓoyayyen abu ba ne, mun sanya aka shigo, kowa ya sani. Farkon wanda suka fara shigo ma missionaries, daga baya ne ga yadda abubuwa yake, sauran masu mulkin mallaka ko janibin siyasa da mulki suka shigo.
suka ba da labarin ai gashi Suka shigo, suka shigo.
Da haka ba su taɓa rabuwa ba.
To amma akar makala, ana da tambaya, ya haƙuri ba na katse ka bane. A yanzu a zahirance, a bayyanance, idan muka duba akwai.